Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Habibi, kashi na 36.
Sai ga Momi kamar ta haɗa jini da mutanen ƙasar Sin, ta yi wata irin miƙewa, idanuwanta kan Aziza da ta miƙe. Idanuwanta gaba ɗaya sun juye, babu ko baƙi ɗis sai fari. Bakinta kanshi an sauya masa mazauni ya yi gefe. Kamar ma a nannaɗe nake ganin Aziza da ta yi wani irin tsalle guda ɗaya, tana da a gaban Momin ta riƙe mata ƙafa. Ke kike ɓata godiyan mu rai kina mata ihu a kako? Jalila kotun da Aziza ta yi tsalle ta watsa ɗaki da gudu har tana faɗuwa.
Innahu min Sulaimanu wa innahu Yahaya. Qalu salamun salamu. Wace godiya kuma ni je ka salamatu? Godiya na doki ba? Me ya haɗi na da dokin mutum ma balle naku na mutanen ɓoye? Ku duba girman Allah ku sakar min ƙafafu.
Ai sai ma Aziza ta sake ƙanƙame ta. Ga gurnanin nan mai ɗaga hankali. Momi wani abu take ji mai ɗumi na zubo mata. Ita fa labarin aljanu daga nesa take jin shi. Fim ko na Hausa ne, in ta ga ana batun aljanu ta gama kallo. Fim mai faɗa ma ba san shi take ba, balle kuma na aljanu, dan tana da wani irin tsoro na gaske.
Jalila, dan ƙanwan uwarki ba za ki zo ki ɓamɓare ni daga jikinta ba?
Jalila da nata jikin ke bari tana leƙensa tana ƙara lafewa.
Innahu min Sulaimanu wa innahu Yahaya.
Momi ta sake faɗi da ƙarfi.
Ba fa Yahaya ba ne Momi.
Ta faɗa cikin rawan murya, dan ta ga alamar tsoro ya shafe Momi yadda karatun yake.
Ki fito mana, uwa da ta haife ki zaki bari da mutanen ɓoye Jalila. Kina neman albarka kuwa? Ba za ki fito ki shiga tsakaninmu ba, sai sun min illa.
Lokacin na jikin Aziza ya saki ta sake faɗuwa. Kusan tare suka yi ƙasa da Momi da har sai da zanin jikinta ya kwance. Jikinta sai bari kawai yake. Haka ta rarrafa tana barin zanin nata da yake sharkaf da ruwa a nan, daga ita sai riga a tamfar jikinta. Sai irin siket ɗin nan na ciki, ta ƙarasa ɗaki tana banka Jalila harara. Ta numfasa ta yi magana, ihun da Aziza ta yanka ya sa suka yi wani irin karo ita da Jalila, kowa na bajewa. Sai gashi suna neman hanyar da za su ratsa ta jikin bangon ɗakin su shige ciki.
Kul huwallahu kuliya, gufura naka sadaqal lahul azim.
Cewar Momi tana ɗora da
kursiyu 1000, kursiyu 77.
Jalila bata taɓa ganin tashin hankali irin na ranar ba. Suna cikin wannan hali ne Anwar ya sallama ya shigo. Da gudunsa kuma ya ƙarasa inda Aziza ke kwance tana wata irin madodowa, ya yi ƙoƙarin riƙe ta ta fizge. Yanayinta ya nuna masa ba lafiya ba. Ya kalli ɗakin da yake jiyo har gowar Momi da ke ta kamo surori tana saki.
Ya za ku bata ita kaɗai a cikin wannan yanayin saboda Allah?
Cewar Anwar ɗin cikin ɓacin rai, ganin har Aziza ta fasa bakinta da gefen fuskarta. Kamar har hannuwanta ma duk sun kuje. Da alamar iskokai ne. Da yake duk san gayu da ƙarya irin na Anwar, baya yarda kan shi ya murfi. Ilimi yake nema na boko da na addini. Dan baya ƙaunar a ce an zo ya gaza ta wani fanni, musamman ma addinin da yake alfahari da shi. Ya samu yana addu'o'i yana tofa mata, har ta ɗan fara nutsuwa. Sai lokacin Jalila ta fito, ya yi mata wani kallo yana ci gaba da tofa Aziza addu'o'i. Momi kuwa ta windo take leƙen su, ta ƙi yadda ma ta leƙo ɗin. Lokacin ne Baffa ya iso ya kira Jalila, ta koma ta ɗauko jakarta. Da ta amsa wayar sai ta gaya wa Anwar. Shi ne ya fita ya samu Baffan don ya masa bayanin halin da ake ciki. Nan yake faɗa masa akwai wani malaminsa a majalisin da suke zuwa ɗaukar karatu. Su je tare su yi masa magana, sai a zo da shi. Baffa da jikinsa ya sanyi matuƙa ya amsa. Kuma ba nisa ba ne daga nan ɗin. Sai suka taka da tunani iri-iri a ran Baffa. Ba shi ya samu kansa ba sai wajen ƙarfe 11 na dare. Aljanun da ke kan Aziza masu taurin kai ne matuƙa. Dama malamin masani ne na gaske. Haka aka sha fama da su, don sun ce tun tana shekara 1 a duniya suke tare da ita. Sun so zuwa mata murnar biki bisi ba, yanzu daga bayyana kansa sai a ce za a raba su? Da kyar da jibin goshi aka samu maslaha. Momi da aka ce duk su yi alaula, ta zundumo wani hijabi da carbi, inda zaka kashe ta bata san abin da take faɗa ba. Jan shi kawai take tana motsa bakinta. Ko da aka gama, malamin ya ba da wani abu a cikin roba kamar mai, ya ce ta dinga shafa a kanta, hannaye sai ƙafa, kuma ta dinga zama cikin alwala a ko da yaushe. Akwai addu'o'in da zai bayar ma duk sai zuwa safe. Momi ta yi caraf ta ce, ai zai iya ɗaukar matarsa ma su wuce ko? Baffan ya kalle ta, ko bata ce ba ma, bai niyyar barin Aziza ta kwana ba.
Ganin irin kukan da take tunda ta da hayyacinta ta san abin da ya faru da ita. Ga gefen fuskarta da ya tashi, leɓenta ma ya ɗan kumbura. Wani irin tausayinta ya lulluɓe shi. Haka suka yi musu sallama suka tafi. Jalila ma shine ya sauke ta a gidanta. Da yake ta yi waya da Balarabe yana ƙofar gida yana jiransu tun da dare ya yi. Jamila ma ya ce ta kulle ko ina. Duk da haka ba ta yi bacci ba. Ya san hankalinta ba zai kwanta ba dama. Yana raka Azizar ɗaki ya sako. Babansu, ya mai jikin? Ta tambaya da damuwa a muryarta, musamman yadda ta ga yayi zuru-zuru. Ta tabbata bai ci abinci ba, don jikinsa baya ɓoye yunwa ko kaɗan. Da sauƙi mamin yara, na gaji sosai, na ce bari in duba ki kafin in kwanta. Ta ɗan yi jim tana nazarinsa. Ka ci abinci? Ya yi murmushi kawai. Zan sha ko shayi ne kafin in kwanta. Dan da ya ce mata Azizar ba ta da lafiya, sai ta saka abincin dare da shi. Na saka abincin dare da kai, gashi can a kuloli. Bari in ɗauko sai ka wuce da shi. Ya ji daɗi matuƙa. Har kicin ɗin ya bi ta yana tai mata godiya. Ya karɓa ya wuce saman, ya aje a nan falo ya shiga ɗaki wajen Aziza. Sai ya ji alama tana bayi, kuma kamar ma wanka take. Ya zauna na ya jira har ta fito, ta samu wata riga bacci ta sa a jikinta. Ban yi sallar isha ba. Ya jinjina mata kai, ya kwanta nan kan gado, ita kuma ta yi sallar isha. Ta idar, da ta zo addu'a sai ma ta rasa abin da za ta roƙa. Ta tsinci kanta da neman yafiya Allah ba tare da ta ɗora da komai a kai ba. Ganin da Baffa ya ta idar, ya sa ya ce ki zo mu ci abinci, ina jin yunwa. Ita ma yunwa take ji, dan da tan abincin da ta ci ne a asibiti. Aka suka fita falo, da faduka ce Jamila ta na shinkafa da nama, sai kuma ɗaya kula farfesun kifi ne da yake ta ƙamshi. Ya ɗan yaji kaɗan. Tas suka cinye abincin, shi ya ɗauko musu ruwa suka kora, ya sauke numfashi. Lallai Jamila ta taimaka musu, dan sai da ya fara cin abincin ya gane yana tare da yunwa sosai. Habibi, Aziza ta kira shi jikinta a sanyaye. Na'am, ba inda yake miki ciwo ko? Ta girgiza masa kai, idanuwanta na cika tab da hawaye. Ita kan yau abubuwa da yawa sun fita daga ranta. Gani take ita ta janyo kanta wannan aljanin. Su suka ji tana neman su da shawarar momi, suka ce bari su zo ta yi su da gaske, ba sai ta wahalar da kanta yin ƙarya ba. Ita ba zuciya ana so ka dinga ƙoƙarin saka alkhairi a cikinta, duk da sirri ce tsakaninka da mahaliccinka. Balle kuma ka furta aibu da bakinka. Wallahi baki na da tasiri fiye da zatonku. Hassana ta taɓa faɗa musu, sai Mimi ta ja tsaki, ita ma kuma ta yi dariya. Lokacin suna magana ne akan yadda ba za su ɗauki rainin namiji ba. Kuna ganin kamar ban san me nake faɗa ba ko? Abin da kake cika baki akai kana magana, sai Allah ya jarabce ka da shi wallahi, ka rasa yadda za ka yi. Kaga ka jawo kanka kenan. Duk wani zama da za su yi, sai Hassana ta yi musu tuni akan kiyaye bakinsu, kafin su jawo kansu abin da zai zame musu wahala. Ita kan ta ga ranar kiyaye baki, tun da gashi nan, shi ne take tunanin ya ja mata wahala tun ma kafin a je ko ina. Ba za ka zauna da ni ba ko? Ta yi magana muryarta na rawa, hawa yana zubo mata. A duk wani labari da take ji na larurar rashin lafiya a zamantakewar aure, in har mace ta haɗu da larurar, sai an yi da gaske ake samun mazajen da suke iya jurewa zama. Inda dai namijin ne, to mace na iya shafe shekaru tana jinyar shi ba tare da ta gaza ba. Me yasa kike min wannan tambayar? Ta kasa tsaye da hawayenta. Wani namiji ne yake jure lalurar mace, Habibi? Ya numfasa, ya gyara zaman shi yadda zai kalle ta sosai. Sai da ya riƙo hannunta don tafi bashi hankalinta. Tukunna ya ce, insha Allahu bana cikin mazajen da kike tunani. Insha Allah ciwo ba zai taɓa sa in guji macen da nake aure ba. Abin da zai ɗaga min hankali da ciwon nan bai wuce wahala da ke zaki sha ba a sanadin shi. Insha Allah kuɗin nema miki magani ba zai taɓa fin ƙarfina ba. Kina ji na ko? Ta jinjina masa kai tana kai ɗaya hannunta ta share hawaye. Ciwon ki ba zai taɓa zama dalilin da zan rabu da ke ba. Dan Allah ki cire wannan tunanin a ranki. Kan dai ta sake ɗaga masa. Abin da ba zan ɗauka ba shine irin abin da kika yi min, Aziza. Zan ɗauki komai banda rashin kunya, banda ƙoƙarin haɗa ni faɗa da Jamila, banda yi mata ƙarya akan abin da bata yi ba. In kika kiyaye waɗannan matsalolin a tsakaninmu, to sauran za su kasance wanda ba za a rasa a kowane irin gida ba ne insha Allah. Ta jinjina masa kai, sai goge hawaye take wasu suna zubowa. Insha Allah, ka yi haƙuri ka yafe min, ita ma zan ba ta haƙuri, ku yafe min.
Sai ya janyo ta ta matso kusa da shi yana riƙe ta a jikinsa sosai. Sai ajiyar zuciya take. Ba komai, ya wuce insha Allah. Yi haƙuri fushin da ne da ke har ban san baki da lafiya ba. Sai kawai ta sake shigewa jikinsa ba tare da ta ce komai ba. Wannan sassaucin da take gani a tare da shi ya sama mata da nutsuwa ba ɗan kaɗan ba. Duk da ta san tana da aiki mai yawa a gabanta, ba Baffa kaɗai ba, har wajen Inna da mutuncinta ya gama zubewa. Sai kuma ƙoƙarin da za ta yi akan zuciyarta game da Jamila. Wannan ne aiki mafi girma, tunda tun kafin ta san Jamila ta tsane ta, sannan bata gina zuciyarta da tunanin zama mai ɗorewa da Jamila ba a gidan. Ta hango daga ita sai Baffa za su wataya wasu, dan za ta fitar da Jamila ne su zauna su kaɗai. Kuma koyau da take jinta ta yi nadama mai yawan gaske, ciki har da sharrin da ta ƙulla Jamila. Ko ɗis ba ta jin tana son ta buɗe idanuwanta ta ganta gida ɗaya da ita. Kawai ba ta son ta ne ko kaɗan. Ƙiyayya mara tushe irin wannan kuma abu ne mai wahalar canzawa. Shi yasa musulunci yayi hani da irinta. Yayi hani da zafafa lamarin soyayya ma da kanshi, balle kuma ƙiyayya. Saboda abin da zai iya faruwa yau da gobe ba abu ne mai sauƙi ba. Kuma rayuwa na iya canzawa ta yanayin da ya fi ƙarfin hasashen mutum. Sun ɗan jima a falon sai da ta gama kukan sannan suka je suka kwanta. Ba su wani ɗauki lokaci ba bacci ya ɗauke su don kowa na tare da gajiya dama. Wata irin nutsuwa ya samu da bai yi zatanta ba a duka wata, saboda Aziza bata sake samun wata damuwa ba, sannan babu komai a tsakaninsu na wani saɓani. Ta kwantar masa da kai ne kamar ba ita ba. Har sola an zo an saka musu, yanzu ba su da matsalar wuta. Kullum nasibi Allah yake ƙara saka Baffa a nemansa. A cikin tsukin nema ya kai ta ta yi rijistar JAMB, don sai ta sake ta zai bata damar cike DE. Ta ji daɗi matuƙa, wuni ta cikin nishaɗi. Da yake Baffa a cikin ɗamarar gyaran da ya ɗaura yake, sai ya samu Jamila ya ce mata Aziza za ta koma makaranta. Yana daga cikin alfarmar da ta roƙa na kuma amince mata tun kafin aurenmu. Ta jinjina masa kai. Masha Allah, Allah ya sa mata albarka, ya sa ta koma a sa'a, ya kuma ba da abin da ake nema. Ya amsa yana ɗora da ban san ko kina da ra'ayin komawa ba ki. Ta ɗan yi murmushi tana girgiza masa kai. Tana jin daɗin wannan stonework ɗin da take, kuma yanzu duk inda ta ga ɗinkin yara abin yana burge ta. Ni ba na son makaranta, amma idan kana da hali ka sama min keken ɗinki. Sai ka sama min inda zan koyi ɗinkin yara. Ina so sosai, da irin zanuwan gado. Ya faɗaɗa murmushinsa. An gama mamin yara. Sai a fara kawo keken ɗinkin tukunna ko? Kafin a duba inda zaki je koyan. Kin ga yadda duk abin da aka koya muku idan kika zo gida sai ki practicing. Ta ji wani sanyi ya ratsa ta. Allah ya kai mu babansu. Allah ya ƙara buɗin alkhairi. Ai kuwa na gode sosai da sosai. Wasan da Umma take faɗa mata, wani ƙarin auren idan namiji fa yayi, in har ke macen kika saka haƙuri, sai kiga ya zo miki da alkhairai masu yawa. Magana bata shige ta ba, saboda ta ina za a ce ƙarin aure zai zo da wani alkhairi banda raba miji da za ka yi da wata. Gani ta dinga yi ma kamar Umman ba za ta gane ba tunda bata sanya kishiya take ba. Kishiya fa bata da daɗi. Amma idan ta kalli baffan yanzu sai zancen Umma ya dinga dawo mata. Da gaske ne ashe, wani ƙarin auren alkhairi yake zuwa maka da shi. Baffa ya canza gaba ɗaya, ko ta hanyar sakin aljihun shi ma. Kusan duk wani abu na buƙata har wanda ba dole ba ma kwasowa yake. Baffa zai saka mata data da kati duk sati yanzu, kuma haka kawai zai ɗauki 5,000 ya bata, ya ce ko za ta sayi wani abun. Fiye da hakan ma, in wata buƙata ta je da ita zai ce zan duba in gani mamin yara. Yana kuma dubawa, za su zauna su yi magana fahimta ba tare da ya murɗe mata ba. Aziza kuwa in ba fita za ta yi ba, sai su yi kwanaki ba su ga juna ba. Yara dai har sauri suke idan sun dawo daga makaranta su je su gaida ta. In ko ta ji shiru, shine za ta sako ta ce mata na ji su shiru ne. Har dariya takan ba Jamila. A idanuwan Aziza take ganin yadda ba ta ƙaunarta, amma kuma a cikin wannan idanuwan nata take ganin irin son da take yi wa su Asad. Ikon Allah, takan faɗi. To ita kuwa me zai dame ta? Ai kishiyar da ba za ta nufi yaranka da mugun nufi ba, sai kai addu'a kai ma kar ta nufe ka da shi. Amma idan har yaranka sun tsira daga tsanata, to kaso mai yawa na hankalinka ya kamata ka kwantar. Wanda duk ba zai iya cutar da yara ba, akwai zaton alkhairi mai yawa a tare da shi. Duk wanda zaka ga zai cutar da yaran da ba su san komai ba, mutum ne da ya kamata bayan ka roki Allah ya kare ka daga shi, to kai ma ka iya bakin ƙoƙarinka wajen samar da tazara mai yawa a tsakaninka da shi. Amma tabbas Aziza za ta samu alfarma da dama a wajenta saboda son da take yi wa Nana. Ita kuma san Allah ya saka mata hannu a al'amarin gidan aurenta shi.
Shi yasa ba a rufe shekara ɗaya da mata kishiya ba, ta samu sauyin da ya zo mata da alkhairai masu yawa. Ta san yadda Allah ya dube ta bai manta da sauran mata ba da suka miƙa lamuransa a wajen shi. Dan da ai Yasmin ma na da kishiyar, kuma har yau har gobe ba su daina fafatawa ba. Bata huta daga fitintunin kishiyar ba. Ya ta gane dangin miji ma duka ta haɗa tana ta fama da shi. Yadda take cikin sauƙi, tana yi wa duk wata mace fata da take fama da wata jarabawa a gidan aure, Allah ya dube ta ya bata salama da take nema. Duk da za ta yi ƙarya idan ta ce ba ta jin kishin Aziza, amma kishi ne mai sauƙi. Wani lokacin ma sai suna kwance da Baffa, in ta kalle shi sai zuciyarta ta raya mata, haka zai je ya kwanta gefen Aziza. Duk wata ƙauna da tarairaya da yake mata, haka zai yi wa Aziza ita ma. Sai ta ji wani abu ya turnike ta. Idan ma bata yi niyyar yin wanka ba a lokacin sai ta tashi ta je ta yi, kamar wankan zai ɗaure mata abin da zuciyarta ta raya mata. Wani lokacin ma in ta gan shi zai kai Aziza unguwa ne, sun fito sun jera ɗin nan. Ga Aziza sai ta kwakume shi kamar nata ne ita kaɗai, zuciyarta sai ta motsa mata. Shi yasa ba ta wasa da addu'a ko kaɗan. Ta ga ranar addu'a da abin da ta yi mata. Takan haɗa da neman sauƙi a cikin zama da Aziza, neman sauƙi akan kishinta da take yi, neman kariyar Allah daga sharrin kishi da kishiyar ma gaba ɗayanta. Bata ma san nata kishin mai sauƙi ba ne akan Aziza. Ita ganin Jamila ne ma kwata-kwata ba ta so gaba ɗaya. Ko sakuwa ta ga Jamila sai ta yi mata wata kwarjini, kamar kuma akwai wani sabon abu a tare da ita da za ta ji ya bakanta mata rai. In ko ta ga yadda Baffa yake nan nan da Jamila, sai ta ji kamar za ta yi bindiga. Kuma yanzu zaman lafiya da ta ga ta samu da Baffa, ga kuɗi da yake bata in ta tambaya, shi ne yasa ta ƙara miƙe ƙafa. Ga lafiya ta samu, dan babu maganin da ta yi wasa da amfani da shi. Zubin adashinta ta ci gaba da yi. Gwal ɗin nan da Jamila take da shi, ita ma sai ta mallaka, wanda ma ya fi na Jamila take so. Balle ga shi da gaisuwa da suka dinga zuwa yi wa inna ita da Baffa, ba ta ga ta sauya mata fuska ba. Ta tarbe ta da mutunci. Ai komai shar, sun sha bikin Mimi. Baffa ya fitar da ita kunya. Ta san ba ta da wani abin da za ta ba Mimin da za ta iya buƙata. Shi yasa da ya bata 20,000 da tarin da ta dinga yi, ta haɗa ta ba da gudunmuwa mai ɗan gwaɓi. Dan da ita ma ta mata ninkin wannan a bikinta. Huɗubar da Jalila ta yi mata na ɗibar kayan abincin Baffa ne ta yi watsi da shi. Ga abin tana da shi baje-baje a ce ba za ta ba mahaifiyarta ba. Dan da dai ba siyarwa ta yi ba. Kuma Baffan bai taɓa mata ƙorafi akan ƙarewa abu ba. Sai dai in ta yi masa lissafin abubuwan da take buƙata ya siya, sai ya sai wasu ya bar wasu. Amma nama dai da kifi da za a saka a miya, sai in bata so cin su ba, ko ta ɗibar wa momi kuwa. Har ta ƙauku ta fara makarantar nan, dan za ta dinga samun kuɗaɗe a wajen Baffa da za ta yi abubuwa da yawa. Wannan material ɗin da take gani jikin Jamila, ita ma za ta fara fantamawa a cikinsu. Ta samu wasu mayuka da za su gyara mata jiki. Ta kula da wani sheƙi da Jamila take, ita kuma ba ma wani kuɗi take kashewa ba. Yanzu dai babban burinta bai wuce ta samu ciki ba. Haihuwa take so ido rufe. Tana son ta ga nata yaran, amma shiru. Last period ɗin da ta gani sai da ta yi ƙwalla. Don ta ƙara wajen kwanaki 4, tana ta murna da ada a ce ciki ne. Ga momi sai magana take mata. Wai har yanzu shiru? In dai za su yi waya sai ta mata magana haihuwa, haka ma ya dije. Ko Baffa bai taɓa mata magana ciki ba, amma wannan matan mai zubin dillalai, takanas ma sai ta kira ta a waya ta addabe ta da surutun tsiya, ta zo tana mata magana haihuwa. Rana ma haka ta ce mata Allah ya sa dai biki biyo Baffa ba, don ku yaran nan na zamani ba sanin ciwon kanku kai ba. Kin san wasu mazan sai su ce ba sa son haihuwa da wuri tunda suna da wasu yaran. Idan kika biye masa ya kai ki ya baro shi da matarsa ke kika sani. Dan ita dai ga ta nan ta kyankyashe sa har uku, kilan ma da wani cikin a jikinta, dan na ga ta murje. Kawai katse kiran tai, ta saka waya a jirgi. Sai daga baya ta ce mata network ne. Gaba ɗaya yanzu kowa ya buɗe baki sai ya mata magana ciki, har da wasu a ƙawayensu ma. Yaushe za mu zo suna ne? Kamar ita ce za ta ba kanta cikin. Doyar da suke so su ganta da ciki, ai ba su kai ita ba da za ta haifi yaran. Ba ta san lokacin da mutane za su raba kansu da ɗauka abin da bai shafe su ba.
To wannan duniya ma kayi abin ƙwarai ya ka ƙare, ballantana kuma kayi sa ranka. Ai yadda kika yi ƙaryar cikin nan, sai kuma ki jira sai ran da Allah ya kawo. Kuma duk da haka ba za ki raba kanki da ƙalubalen mutane ba, kwatankwacin da irin wannan. To, mu dai a kullum fatanmu da kowa shine alkhairi. Sai mu ce Aziza Allah ya kawo ‘ya'ya masu albarka. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Da ku har kullum abokiyar hira.